Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon labarin namu. To a yau ma kamar kullum na zo muku da sabon labari mai suna Fitsarin Faƙo. A kalmar Hausa, idan aka ce fitsarin faƙo, kalmar da take zuwa kafinta shine mugunta. Za ka ji Bahaushe ya ce mugunta fitsarin faƙo. Wato dai wani abu da mutum ya shirya mara kyau wanda a ƙarshe koma kanshi. Fitsarin faƙo mallakar Sana S. Matazu ne, kuma kamar yadda na muku bayani, lallai wannan labari zai kasance wata tufka da warwara ce ko kuma wani ƙulle-ƙulle ne da ya ƙare akan mai ƙulla shi. Na tabbatar ba za a rasa ƙalubale, baƙin ciki, tausayi, kuka da kuma nadama ba. Da fatan za ku biyo ni domin jin me Sana ta zo mana da shi a wannan labari. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fitsarin faƙo. Madubi. Da idanu ya ƙure fayil ɗin kamar shine zai bashi amsar da yake buƙata. So yake tabbatar da zarginsa, amma wani ɓangare na zuciyar shi ya ƙi ya bashi damar haka. Tun ba yau ba yake ɗora zarginsa akan Kamala. Hatta rasuwar Halimatu yana da alamomin tambaya da yawa a kansa, saboda yanayin yadda aka haɗa gawarta, rashin lafiyarta da rashin sanarwa kowa har ta rasu. Amma kuma tunanin yin hakan kamar yi wa bayan Halimatu adabo ne. Hakan yakan karya masa da zuciya. Me ya haɗa motar da aka tsinci gawa da tabbatuwar shaidar mallakar Kamala? Ya yi furucin a zuciyarsa. Ganin kansa zai ɗauki ciwo ya sa ya tattara fayil ɗin ya ajiye. Alwala ya ɗauro tare da tayar da sallah. Ya jima yana kai wa Ubangiji kukansa, daga bisani ya miƙe ya ɗauki fayil ɗin. Ya buɗe durowa da niyya ya saka shi. Sai idanunsa suka sauka akan muhimmin littafin rayuwarta, wato diary. Wata ƙwalla ya ji tana taruwa a gurbin idanunsa, yayin da kalamanta suka shiga dawo masa tiryan tiryan. Yayi barista, ina so in shiga makaranta bayan na yaye Afana. Ina muradin in rubuta tarihin ƙauyenmu da hannuna. Halimatu, ki bani labarin, zan rubuta miki. Ni tamkar bawa ne ga rayuwarki. A'a, duk yadda zaka rubuta ba kamar ni ba da abin ya shafe ni. Zan yi rubutu ne cike da taɓuwar zuciya tare da tayar da mikin da har na koma ga Ubangijina ba zai samu cikewa ba. Halimatu, don Allah abban Aufana. Hawayen da ya gangaro masa ne katse masa tunaninsa. Sai yau ya sake tabbatar da kamar saboda shi ta yi rubutun. Lokuta da dama yakan gwammace ya karanta labarinta, duk da baya gama ba tare da ciwon kai ba. Tushuku bai san adadin da yake ƙarawa ba. Jiya yana son ya sake karanta labarin, kamar hakan zai iya bashi buɗewar ƙofofin da suka rufe a cikin kansa. A hankali ya buɗe shafin farko, idanunsa ya sauka a kan rubutun. Babi na ɗaya. Kalmar ƙaddara wata kalma ce da ta ƙunshi tarin ma'anoni da yawa ta fuskar kyawu da kuma akasinta. Kalmar na da nauyi ga wasu mutanen, yayin da take saka yau ga waɗansu, musamman waɗanda tauhidi ya zagaye rayuwarsu. Kuma suka yi imani, kyakkyawa da mummuna duka Ubangiji ne ke wanzar da su ga rayuwarmu, saboda su kasance jarabi. Zaren ƙaddarar wasu mutanen yana da tsayi, wasu kuma nasu gajere ne, amma yana da kauri da ba su da kumajin kokawa da shi. Shi yasa akasari suke sarewa tun kafin su kai ga ci. Wasu kuma sukan iya ara juriya su yafa wajen nacin daddana sandarsu domin miƙewarta. Kamar haka ne kasance ga tauraruwa mai wutsiyar da take to cikin duniyarmu. Mun soma rayuwa ne da tashi sama da fuka-fukan da ƙaddarar rayuwarmu ta mallaka mana, kamar yadda al'amarin ya soma a wata safiya mai cukurkuɗaɗɗen yanayi. Garin namu ya samu, ɗan ƙaramin gari ne da ke cikin jihar Zamfara. Allah ya albarkace mu da albarkar noma da kiwo. A akasari mazauna garin Zuwau ne, hakan ya sa a lokacin damuna irin na wannan safiyar ba kasafai mazauna garin suke zaune ba, da yawansu sun fantsama gonakinsu, domin kasancewar ruwa da aka kwana ana yi a daren rana. Hakan ce ta kasance gare ni, ni Halimatu Labaran, wacce aka fi sani da Lantana. Ina ta shiri domin leƙa gonanmu, sai dai hakan ya gagare ni. Kasancewar na tashi babu cikakkiyar lafiya, ya sa yayana Kamalu, wanda idan na so tsokana nake kiransa da Kamala, umarta ta da in zauna a gida, shi zai kula da gonanmu. Ba haka na so ba, saboda mahaifiyarmu ma tana gida sakamakon tsananta jikin mahaifinmu. Ina zaune na rabka tagumi da hannu bibbiyu ina tunanin rayuwarmu. A yanayin da nake ciki, kallo ɗaya zaka min ka fahimci wani abu na mintsinin tsokar da ke tsakanin awazuna.
Lokaci zuwa lokaci na kan ɗan kalli gefe na, ba komai nake tuna ba sai halin ɗarɗarɗin da muke ciki, sakamakon yau kwanaki 3 kenan muna samun saƙon 'yan ta'adda na shigowa ƙauyenmu. Hakan ba wai sabon abu ba ne, domin wannan shine karo na kusan uku. Shigowarsu ta farko ita ce ta bar min taban da har numfasawa ta ta ƙarshe ba zan manta ba. Sun shiga ƙauyen da aka kai ni ne a daren aure na, wanda yake makotaka da namu. Sai shigowarsu ta biyu, sun shiga ƙauyen gabanmu. Garinmu ne kaɗai Allah ya tsare shi, ba su taɓa yunƙurin shiga ba, sai a wannan gaɓar da suka saka mu cikin taraddadin zuwansu. Kusan hakan ya zama jiki a gare mu, yadda 'yan ta'addan suke wadaƙa da ƙauyukan jiharmu kamar zaki a filin farauta. Daga wannan gari sai wannan gari, abin ya zame mana kamar zaman marina. Tun da muka samu labarin hankalinmu ya mugun tashi. Sai yaya Kamalu sun yi iya ƙoƙarinsa akan mai gari ya aika hukumar 'yan sandan cikin gari labari, amma ya turje ya kuma shafa idanunsa ƙwallon Audu saboda gargaɗin da suka aiko game da hakan. Halima, sun tabbatar suna da mutane a cikin ƙauyen nan da ke aika musu rahoto akan komai. Hakan yasa suka zame mana kabewar kan kabari, ko kuma na ce gaba kura baya siyaki. Kwatsam muna cikin wannan taraddadi kuma, sai ga wata masifar, wato watsuwar cuta mai sarƙe numfashi. Yadda muke jin labarin a gidan rediyo ya ɗaga hankalinmu, musamman kasancewar garinmu na ɗaya daga cikin garuruwan da suke da ma'abota fita da kaya zuwa wasu garuruwan. Sai zaman ɗarɗarɗin namu da muke ciki ya ƙaru, domin samun haurowar makusantanmu daga garuruwan da aka killace ta ɓarauniya hanya. Yayana Kamalu wanda nake kira da Kamala, tun baya son suna har ya soma binsa. Akasarin mutanen karkararmu sun fi kiransa da Kamala. Ana jimawa kafin a sami mai faɗar asalin sunansa na Kamalu. Tun yana masifa har ya zamana yana amsa da duk ɗaya daga cikin sunayen da aka kira shi, a cewarsa sunan 'yan gayu ne. Shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka dawo gida. Tun dawowarsa nake fama da shi kan ya killace kansa, kamar yadda na ji a rediyo suna bayani. Amma ƙarshe da faɗa muke rabuwa. Innanmu da za ta tsawatar masa ma ita ce take min faɗa, kan ina ƙyamatar ɗan uwana. Lantana, kina bani mamaki. Ke wa ya ƙyamace ki lokacin da taki ƙaddarar ta soma? Wannan shine furucin da ya kulle bakina. Ina ji ina ganin yayana na fama da zazzaɓi da mura, amma an hana ni yin abin da ya kamata. Ban manta yadda muka ƙare da shi da safe ba kafin ya tafi gona. Yaya Kamalu, da magana ne sarkin surutu, yau kuma kin ga dama kin kira asalin sunana? Kowanne na faɗa maka ciki ai dai ma'anar ɗaya ce ko? Wa ya sani abu a duhu. Ni sanar da ni buƙatar ki in sa gabana gabas. Sai da na yi ɗan wage-wage kamar bana son wani ya ji, sannan na furta, yanzu ba za ka samu ka sayi abin kare kanka daga wannan annobar ba? Kin ga Lantana? Ki rufe mini baki. Wa ya faɗa miki wannan cutar gaskiya ce? Duk fa bogi ne ake wa mutane barazana. Ka daina yarda da jita-jita. Ko ƙarya ne ko gaskiya ne, ya kamata ka kare kanka, saboda lafiya ta fi komai. Gashi ka ɗaura. Ranar kasuwa ne na aika mani ya siyo mana a cikin gari. Ni ba zan ɗaura ba. Wa kika fi jin rediyo? Ai ni ma ɗazu da safe na ji da kunne na kan cewa masana ilimin ƙwayoyin cuta na shakku game da tasirin takunkumin kariyar ga kamuwa da cututtukan da ke yaɗuwa a iska. Ban tare numfashinka ba. Amma akwai bayanai da ke nuna cewa sanya takunkumin kariya zai iya taimakawa wajen rage yaɗa cutar. Na ji yawan sa takunkumin kariya da jama'a ke yi ba hanya ba ce ta kariya daga ƙwayoyin cuta ko kuma ƙwayoyin cutar da ke yaɗuwa ta iska. Wanda ta haka ne ake yaɗa ƙwayoyin cuta, saboda sun kasance ba su da abin tace iska kuma idanu a waje. Amma za su iya taimakawa wajen rage yiwuwar kamuwa da ƙwayar cutar ta hanyar atishawa ko tari, tare da samar da kariya ga yaɗuwar cutar daga hannu zuwa baki. Rufe baki a lokacin atishawa da wanke hannaye, sannan kaucewa kai hannu baki kafin wanke su, zai iya taimakawa wajen rage kamuwa da ƙwayar cuta mai sarƙe numfashin. Hukumar kula da ayyukan kiwon lafiya ta Birtaniya ta ce hanyoyin kare kai daga kamuwa da ƙwayoyin cutar su ne: wanke hannu akai-akai da ruwan ɗumi da sabulu, kaucewa taɓa idanu da hanci, yawan tsafta da zama cikin tsaftataccen muhalli. Kallo uku kwabo ya watsa min, kamar ba zai karɓa ba, sai kuma ya karɓa ya ɗaura. Ke dai da haihuwar birni ce, da ruwa ma sai ki hana mutum ya sha sabida ƙa'ida. Na ji, ko ma dai me zaka ce, ni dai burina ka kula da kanka. To Halimatu, Lantana ‘yar baba, ni zan tafi, amma kada ki sake ki fita ko ina. Kin ga ina yanzu za ta je karɓo baba magani. Ki kula tun da kin ga yanayin da garin yake ciki. Insha Allah, Ubangiji ya kiyaye hanya. Malama da ya shigo ba zan bari ya je ko ina ba. Tunanina ne ya katse sakamakon jin ihu kamar muryar mahaifiyarmu. Na sake kasa kunne tare da ƙoƙarin yin ƙura ina cije leɓe saboda nauyin da ciki na yi. Kamar an ƙara sautin kuwa haka ta ratso kunne na. Wayyo Allah na! Muryar mahaifiyata na jiyo cikin kuka.
A razana na fito tsakar gida, ina faman haɗa hanya saboda rashin ƙwarin jiki. Yana fitowa na ganta yashi a ƙasa rungume da ƙanina Mani cikin jini, kamar an yanka wata babbar dabba. Ban san lokacin da na zube ƙasa dirshan ba. Ji ne gaba ɗaya duniya tana juya min saboda tsananin tashin hankali. Sun kashe mini ɗana! Sautin muryarta ce ta dawo da ni cikin hayyacina. Take na ji ƙarfi ya zo mini. Na rarrafa na ƙarasa wajen da suke ina kallon su, don na kasa gasgata abin da nake gani. Hannu na kai ina shafar fuskarsa cike da tsoro. Wani sanyi na ji ya bi sassan jikina. Ban san lokacin da na zabura a guje na nufi inda randa take ba. Ruwa na ɗebo cikin moɗa, na zo ina sheƙa masa. Amma ina, tuni rai ya yi halinsa. Na rasa rai biyu cikin ƙanƙanin lokaci. Wasu hawaye masu zafi na ji sun shiga wanke min fuska. Ba hana su zuba ba, sai ma koma gefe da nai, ina faman ambaton hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kirjina kamar zai buɗe, yayin da ƙafafuna suka shiga rawa, wanda hakan ya tilasta min zama a wajen. Ban san tsawon mintoci nawa na kwashe a zaune a wajen ba. Yana faman lissafin yadda rayuwa take zuwa mana a baibai. A daren aure na, ‘yan ta'adda suka fasa taron ‘yan kawo amarya suka mun fyaɗe a gaban idanun mijina, sannan suka kashe shi suka yi gaba da mu. Ƙwaƙwalwata ba za ta iya tunawa da wahalar da muka sha a hannunsu ba. Sun azabtar da mu ta hanyar duka, horon yunwa da kuma kishi, kafin Ubangiji ya yi ikonsa muka kuɓuta daga gare su. Bayan sun kashe na kashewa, sun tarkata mu mun ɗauki hanyar barin ƙauyen. Abin tausayi yara duk sun fi yawa ga kuma mata masu juna biyu. Sai kuma matan da aka zalunta irina, wanda da kyar suke ɗaga ƙafa. Amma haka suke kora mu kamar shanu, babu tausayi balle imani. Ko da muka nausa daji ma, ba su yi ƙasa a gwiwa wajen yin amfani da dattijai da kuma 'yan mata. Babu tausayi, babu ɗigon imani a tare da su. Waɗanda suka kasa jurar tafiya kuwa sai su jefa su a ruwa, ko kuma sai mun je wajen da suke da tabbacin za a samu abin cutarwa sai a tafi a bar su a nan. Haka muka riƙa nausa daji abin tausayi. Cikin ikon Allah muka samu nasarar ƙwacewa a lokacin da baccin asara ya kama su. Allah ya ba mu sa'a muka gudu. Ƙayoyin da suka shiga cikin ƙafafunmu wajen gudu Allah kaɗai ya san iyakarsu. Ga yunwa, ga ƙishirwa. Ganye shine abincinmu, yayin da kogo ya zama makwancinmu. A haka muka ƙaraso garinmu da waɗanda suka biyo ni a zuwan 'yan gudun hijira. Dan dawowa ta bani da walwala, ga baƙin cikin halin da na samu kaina, ga kuma fargabar rashin tsaro. Domin sai da ta kai ta ka an daina noma a wajen gari. Kuna tsaka da aiki za a kama ku a kashe ko kuma a yanka. Idan kuma ba a same ku ba za a lalata amfanin gona ko a kunna mata wuta. Ko kuma idan sun same ku kuna noma, su ƙona amfanin noman, su yayyanka muku hannuwa, su zuba cikin aljihu su koro ku. Waɗanda suke da kwana a gaba haka suke koma masu dungulmi, waɗanda kuma kwana ya ƙare take azaba ke sa su baƙunci lahira. Wata na 2 a gida cikin wannan mummunan yanayi, ciki ya bayyana a jikina. Wannan shi ne ya ƙara rushe ragowar nutsuwar zucin da nake da shi. Na rasa ina zan sa kaina. A sanadin bayyana cikin da ke jikina, mahaifina zuciyarsa ta samu raunin ɗaukar halin da nake ciki. Dama ga hawan jini. Sanadin hakan ya kamu da cutar shanyewa ɓarin jiki, sai dai a kwantar a tayar. Wannan ya ƙara sanya mu cikin damuwa. Abinci kansa ya soma gagaranmu. Dama ba wata sana'a mai ƙarfi mahaifinmu ke yi ba tun bayan karayar arzikinsa. Dole yaya Kamalu ya soma fita fatauci, duk da mahaifinmu baya so. A haka muke samun ɗan abin sakawa a bakinmu da taimakon ƙosai da mahaifiyarmu take soyawa, Mani yana fita da shi. Mun zama ababen tausayi. Babban jigon rayuwarmu ya samu tawaya. Yau kuma ga Mani an kashe shi, ban kuma san halin da yayana yake ciki ba. Wayyo rayuwa. Abin da nake ta nanata kenan a zuciyata. Yayin da nake kallon innanmu ta gama ficewa daga hayyacinta. Numfashinta sai ƙasa yake yana sama, saboda tsabar kukan da ta sha. Ita ma za ki iya rasa ta idan biki yunƙura ba. Na ji wani sashi na zuciyata ya sanar da ni haka. Ban san lokacin da na miƙe na nufi inda take rungume da gawar Mani ba, amma kafin na isa wurin, na ji wani sauti mai ƙarfi da barazanar tarwatsa kunnuwa. Jikina ya shiga kakkarwa kamar an jona min wutar lantarki. Na toshe kunnuwana, lokaci guda na ji komai ya canza. Yana ƙoƙarin saita nutsuwata, na ji sautin gudun mutane daga bayan gidanmu. Wannan shi ya tabbatar min da komai ya zo ƙarshe. Don irin haka ce ta faru da ni a gidan mijina. Wato dai 'yan ta'adda ne a ƙauyenmu. Ashe da gaske za su zo ɗin kamar yadda suka faɗa? Me yasa mai gari ya ƙi yarda da shawarar su yaya Kamalu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da zuciyata take ta faɗi kenan. Kafin na saita kaina na ji daren mutane a tsakar gidanmu. Da idanu na shiga binsu da kallo ɗaya bayan ɗaya. Kowannensu baƙaƙen kaya ne a jikinsa. Fuskar su rufe da hirami.
Jajayen idanuwansu kawai nake iya hangowa masu ɗauke da tsantsar rashin imani. Na kasa ɗauke idanuna daga kansu har suka ƙaraso gabana. "Ina mazajen gidan?" Wani ya faɗa da kaurin murya yana zare min ido. Baba da ba shi da lafiya wani sashi na zuciyata ya tuna min. Mahaifina, yayana, bakina ya furta ba zato ba tsammani. Da sauri na juya ina kallon su. Ai kuwa ɗakin da yake kwance tsawon watanni 4 suka nufa. Ban san lokacin da na kwasa da gudu na nufe su ba. Na ma manta da wani nauyi da rashin ƙwarin jiki. Sai dai kafin na shiga cikin ɗakin, na ji an ɗaga ni sama an buga ni da ƙasa, kamar bulo ya kubto daga hannun magini. Zafi da zugin da nake ji a jikina ba su sa na sare ba. Da kyar na iya miƙewa, bakina yana fidda jini sakamakon haƙorina guda ɗaya da ya fita. Ɗakin na sake nufa ina rangaji, wani daga cikinsu ya fincike hijabina da ke jikina, ya wurgar da ni gefe guda kamar kayan wanki. Ina ji ina gani suka shiga ɗakin, suka janyo mahaifina suka fito da shi. Banda nishin azaba babu abin da yake. Idanuwansa sun fito waje sosai, sun kaɗa sun yi jazir. Da sauri na kauda kaina gefe, don ba zan iya ci gaba da kallonsa a wannan halin ba. "Wayyo Allah malam!" Mahaifiyata ta faɗi da ƙarfi. Da sauri na dube ta. Yanayin da take ciki shi ya ƙara ruɗa ni. Ina ma a ce ina da ƙarfin da zan iya ceto iyayena. Abin da na faɗa kenan a cikin zuciyata. "Kar ku kashe min miji, na roƙe ku don Allah!" Innanmu ta ci gaba da faɗin hakan cikin muryar kuka, yayin da take bin su ɗaya bayan ɗaya tana roƙonsu. Amma babu wanda ya san tana yi, balle su tausaya mata. Ni ma take na isa gabansu cikin azama na zube akan gwiwoyina, idanuwana sai kwararar da hawaye suke. "Don Allah ku yi mini rai, ku bar min iyayena." Cafkar da na ji an yi wa sumar kaina ce ta sanya na kasa ƙarasa magana. "Iyayenki kike buƙata? Rayuwar iyayenki kike so?" Na ji wanda ya cafke mini suma ya faɗa. Gyaɗa kai kawai ne, don ba zan iya motsa bakina ba saboda tsabar azabar da nake ji. Wata muguwar dariya ta rashin imani yayi, wanda hakan ya sila zamewar hiramin fuskarsa. Da hanzari ya mayar, amma ya makara, domin na ga fuskarsa kuma na shaida ta. Ɗauke kai ne da hanzari, domin na tabbatar matuƙar ya fuskanci na shaida shi, suna na matacciya. Ya murtuke fuska, ya ɗaga bindigarsa sama. Ya ja kunamata, kana ya ɗora bakinta akan mahaifina. Kafin na buɗe baki na ce wani abu, jinin mahaifina ya wanke min fuska. Ina ganin haka na yanke jiki na zube a ƙasa wanwar. Tarƙa shi. Masu saurare, lallai fa fitsarin faƙo. Za ku ga kamar muna karanta labarai iri ɗaya ko? To har kullum shi dama labari da ake karantawa zahirin rayuwarmu da take faruwa ce, ake rubuta ta domin a isar da saƙo ga al'umma. Har yanzu akwai waɗanda idan aka ce musu ga abin da yake faruwa a Zamfara suke ƙaryatawa. Wala Allah ba su da kowa nasu a Zamfara, ko kuma ba 'yan Zamfaran ba ne, ko kuma suna ganin abun ƙarya ne ba zai faru ba. Amma wanda yake zaune a Zamfara da ma garuruwan da irin waɗannan abu suke faruwa, su ba za su faɗa muku hakan ba. Lallai za su tabbatar muku da cewa abun nan da ake karantawa, abun nan da kuke gani a labarai, abun nan da kuke ji ana karanta a littattafai, gaskiya ne, saboda su zahiri sun gani ne, ya faru a kansu, ya faru a kan ‘yan uwansu. Kuma ba komai muke buƙata ba idan mun karanta labaran nan, kuma kun ji sun zo kunnuwanku, illa mu tare mu taya su da addu'a. Allah Ubangiji ya kawo ƙarshen wannan masifa, ya taƙaita ta. Saboda idan abin ya ci gaba da tafiya, an ce yau gare ka ne, gobe ga waninka. Kuma idan ya ci gaba da yawa, zai iya mamayar kowa. Don haka har kullum waɗannan mutane suna buƙatar addu'a. Don Allah mu saka su a addu'a, da su da dukkanin masu fuskantar wannan masifa. Allah ya taƙaita kuma ya kawo mana ƙarshensa. Sannan wannan labari ni abokiyar hira na sadaukar da shi ga duk waɗanda wasu ibtila'in waɗannan mutane ya taɓa faruwa da su. Allah ya sa ya zama kafara a gare su. Sai mun haɗu da ku a kashi na biyu. Mun gode muku da jimirin saurare.